Ta 1445 gashi muna ban kwana da shekarar da ta gabata, muna fuskantar shekarar da ta gabato. Babban abin da yake wato yan uwa ya kamata mu yi lissafi da shi shine gaugawar lokaci, yanda kwanakai da satuttuka da watanni da ma ita kanta shekarar suke gudu. Kai ka ce ana tunkuɗa mu ne zuwa tashin alkiyama. Kai ka ce kaman jiya ne muke shirye-shiryen shiga shekara ta 1445, gashi yau muna ban kwanan huta daga cikinta, la'alla bayan wasu awoyi waɗanda suke ba masu yawa ba. To wannan yanda lokaci yake gudu, yan uwa, awoyi da wuni da kwanakai da watanni, wannan wata aya ce wanda ke nuna mana muna cikin ƙarshen zamani. Bana daga cikin alamatun sa'a. Wannan kadai ya isa mutum darasi akan kowane lokaci mutum ya riƙa shiga cikin taitayinsa, ya ga menene ya tanadawa kansa saboda gobe. Saboda ita alkiyama kowa ya san dai za a mutu, musamman musulmi, kuma za a tashi. Amma menene abin tunani, me ka tanada mata? Wani sahabi ya zo ya tsaye gaban manzo Allah sai ya ce mishi: "Matan sa'a ya Rasulullah, yaushe za a tashi alkiyama?" Abinda manzo Allah tambaye shi: Ma adatta laha, yo mi ka tanada domin ta kake tambayar dangane da ita? Yace: "Gaskiya ni ban tare da komai ba illa san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Manzon Allah ya ce mishi: "Almar'u ma'a bana habba yawmal qiyama." Aiko mutum zai tashi ne tare da wanda yake so a ranar tashin alkiyama. Kaga shi ashe akwai abin da ya tanada. To yanzu kai da zaka tambayi kanka ko a tambaye ka, kai me ka shiryawa alkiyama, me ka tanada saboda ita? Kaga ashe amsa kila sai ka lalubo. Wani ma zai so saka ya ce: "To mu dai muna sallah dai." Don haka ƴan uwa, wajibi ne kowane mutum, irin yanda lokaci yake gaugawa, komai gashi a gaggauce, ya zamanto wuni kamar awa ce, sati sai ka ji kamar kwana 2 ne, wata guda nan da nan sai ga ya kare, ga ma shekara ita ma haka. Wallahi aya ce akan cewa ita wannan duniyar haka take gaugawar karewa. Wajibi ne mu mata tanadi, musamman muka tare da saboda abu da za mu fuskanta na gobe alkiyama, daga cikin ayyuka kawawa, ayyuka na alkhairi. Ƴan uwa masu girma, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana matsayin shi da duniya, saura mu kuma mu ga menene na matsayin da duniya. Sayyidina Umar ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a balbalin gidansa a kwance akan tabarmar kaba. An san tabarmar kaba ko? Da manzon Allah ya tashi ya zauna, har jikinsa yayi burdi na wannan tabarmar. Umar sai ga ka wannan shine fiyayyen halitta, shine shugaban al'umma gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Da zaka yarda ya ma'aikin Allah, da za mu shirya maka wata shimfiɗa ta musamman wanda ba wanda yake da ita sai kai." Manzo Allah ya murmushi ya ce: "Ya Umar, ina ni ina duniya? Ni fa misali na da duniya fa," inji sallallahu alaihi wasallam ya ga ma Umar, kamar mutum ne yana bulaguro akan abin hawan shi a lokacin da ake tsananin zafi, sai ya ga wata inuwa mai sanyi, sai ya dan yada zango dan ya huta yayi gaba. Yace wannan shine misali na da duniya. Kenan wannan ke nunawa duniya idan ka aure ta ma za ta maka saki uku a lokacin da baka shirya ba. Gara ma tun da wuri kai ka mata sakin uku, in ma akwai ƙari ka ƙara, saboda ita duniya ba gida ce da zama ba. An tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, dan a cikin tarihin da Alkur'ani ya zo ba mutum mafi dadewa a duniya kamar Annabi Nuhu, domin shi shekarun wa'azi ne kawai Allah ya faɗa, ya ce falabisa fihimu alfasanatin illa 50 aman. Annabi Nuhu ya zauna yana wa'azi a cikin mutanen shi, wa'azi fa kadai, shekarun wa'azi na da'awa shekara 50,000 inji Allah. To sai aka tambayi Sayyidina Nuhu alaihi salam, ya ka samu duniya a tsawon dadewar da kai? Yace ni da na kwatanta ta da wani gida mai ƙofa biyu, ƙofa ɗaya a gabas, ƙofa ɗaya a yamma. Yace jin da na yi akan dadewar da na yi a duniya shekara 1000 da wani abun nan, kawai kaman gida ne mai ƙofa biyu, na shigo ta wannan ƙofar na wuce ta waccan ƙofar. Yace haka na ɗauke ta, kuma haka na same ta, kuma haka ta kasance a gare ni. To idan har mai shekara 1000 da yan kai shi duniya a gurin shi ya ji ta kamar gida mai ƙofa biyu, a shiga ta wannan ƙofa a fita ta waccan, to kai mai shekara 60 ko 70 ya kai har ka gyara gurin zama? Ya kake shirye-shiryen dawama? Ya kake ga zaka daɗe? Law kana hadhihi ad-dunya tadumu li wahidin lakana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya. Da a ce duniyar nan ana ƙyale mutum ɗaya ya dawama, ya daɗe, ya more, da kowa ya tada manzon Allah yana nan, dan shi da khairu khalqillah, shine fiyayyen halitta, shi Allah ya fi so. Amma shekarar shi 63 ya bar duniya.
Da haka ya gaya mana kuma, ko ka yarda ko kar ka yarda, ka shirya ko ka ki shiryawa, ya ce girbin al'ummata 60 aw 70, kallama zada ala zalik, shekara 60 ne ko 70, ya ce ‘yan kaɗan ne za su tsallaka haka. Je ka tambayi manoma in baka gane ba, idan hatsi ya isa girbi, idan ba a girbe shi ba, gaba yake ko baya? Gaba yake ko baya? Ashe da ka shekara 60 ko 70, ko ka shirya ko kar ka shirya, to komai zaka baya zaka yi. Yanzu irin yadda kake jin ɗanɗano a da, ba haka zaka je shi ba. La'alla ma an hana ka cin waɗansu abubuwa, musamman a zamanin namu da yake da ciwo iri-iri daban. Kana da ulcer, kana da hawan jini, kana da gut, ciwon nama, an ce karka ci nama, an ce karka ci abu mai zaki-zaki, karka ci mai tsamu-tsami. Kaga rayuwar kenan fa. To da za a ce ma a ƙyale ka lafiya kalau, manzon Allah ya ce girbin al'umma ta shekara 60 ne ko 70, yan kaɗan za su kara. Je ka a baka takardar matattu a cikin wannan watan, ka lissafa cikin waɗanda suka mutu gaba ɗaya na wata guda, wallahi za ga yan kaɗan ne suka kai 60 kin ko 70. To kai me kake jira? Yala ko tahiya ce aka ce kilo 70, sai ya kai 40. Dala in akwai abin za a wannan guri, ya kamata ka shirya ko bai kamata ba? Kilo 60 ne za ka yi, sai ka samu 50. Akwai buƙatar shiri ko bai kamata ba? Amma haka za ga mutum kansa ya cika da hurhura, gashinsa baki ne da ya koma fari, amma har yanzu shi duniya sabuwa ce. Qara'u ma yake so ya abin da bai ba a da yayi, saboda yanzu ya samu arziki ko ya samu mulki ko ya samu fada aje ko ya samu kaza. To wallahi wannan duniyar ba gidan zama bace ba. Duniyar nan wani guri ne wanda aka zo kawai ayi aiki a wuce. To yi ƙoƙari ka shirya ma kanka. Shi yasa da yawa zaka ga ranar mutuwa suna nadama, suna ta ya rab akhartani ila ajalin musamma, Allah jinkirta mana ɗan mintuna kaɗan mana. A tambaye shi me zaka ce? Fa saddaqa, saboda in yi sadaka. Ashe da baya yi. Bayan haka nawa wa akun minas salihin, in zama daga cikin mutanen kirki. Ashe da ba na kirki ba ne. Allah ya ce walan abadan, har abada, walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah baya jinkirta rai ko mai rai idza jaa ajaluha, lokacin da aka ce kwanukan sun kare. Kuma Allah shine masani dangane da abin da muke aikatawa. Ashe rayuwar duniyar kadai darasi ce, ba sai an ja maka aya da hadisi ba, yana nuna maka ya kamata ka shiga cikin taitayinka kullum, ka san me ka tanadawa kanka. Yi ƙoƙari ka wa kanka ambuwa kafin ka je. Yanzu mu ɗauki misali, kana so ka je ƙasashen Turai, suna da ka'idodin da ba za ka je ba sai kana da wani adadi na kuɗi a cikin bankin su, ko ba haka ba? Saboda in ka je ka samu zama mai daɗi. Ya za ka shirya wa lahira haka kawai ka je gaba kaɗi baka san me ka tare da saboda gobe ba? Ubangiji ta'ala da kanshi ya kira mumine, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ko ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ce wal tanzur, kowa ya koma yayi lissahi, ya diba, ya bincika, ya ga menene ya aikata, ma qaddamal li gadin, me ka gabatarwa kanka saboda gobe. Shi yasa idan kana da dukiya, yi ƙoƙari kai wakafi. Wallahi kalka bari sai ka mutu. In kana jiran in ka mutu a maka fidda'u zai tsere da kai, wallahi ka fada refundar. Kuma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah, abin da kai ƙoƙarin gabatar da shi a rayuwarka na alheri, shi kake da tabbas kin samu a wajen Allah. Huwa khairan, kuma shine mafi alkhairi akan in ka mutu. Za ka ɗauki dala ɗaya ka yi aikin alheri da ita kana da rai, wallahi yafi in ka mutu a kashe miliyan guda a maka fidda'u ko a maka sauka ko a maka menene ko a ja maka tabara da dai sauran abubuwan da ake ganin wai za a ceto mutum. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, Allah ya ce abin da kai ƙoƙarin aiwatarwa a rayuwarka na alheri shine kake da tabbas kin tajiduhu inda Allah, zaka same shi a wajen Allah. Ashe duk abin da ba kai gabatar babu tabbas. Kuma Allah ya ce kai ka kaddara ma za a yi maka nakin da ka gabatar, huwa khairan, shine mafi zama alkhairi a gare ka. Ka kaddara ma za a yi maka samu lada, Allah sai ce wa azama ajra, wanda ka aikata da kan naka shine mafi girman lada. Karka jira sai ka mutu, amma yi ƙoƙari ka binciki kanka, me ka gabatarwa gobe, wani aiki kai don ka samu sakamakon shi gobe. Wallahi ko mun nisan jifa ƙasa fa zashi, kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne mai rai sai ya dandana mutuwa. Dan haka ba wai mutuwar bace abin ji, mai zaka tarda, kuma abin da zaka tarda nan kai ne zaka fa shiryawa kanka, ba wani ba ne zai maka. Kowa zai shirya ma kanshi abin da yake so ya tarda ne. Idan ka tambayi kanka ko in tambayi kaina, yanzu ni me na shiryawa kaina da za a ce ya mutuwa ta zo? Ita mutuwar ba ta shawara ba, hakon kwasa ƙofa take ba.
Yadda ka san kiran salula, ai ka san kiran salula ko? Ai duk lokacin za a kira ka a waya, baka san lokacin kiran ba sai daga kiran ya shigo. Haka ne ko ba haka ba? To ita kiran salula kana da incin ka ji ɗauka. Ce ana kira ka ce kai ko rabu da shi. Wallahi mutuwa an tama sallama dole ka amsa. Ko me kake? Ibada kake? Barci kake? Tafiya kake? A zaune kake? Lafiya ka kalau? Ba lafiya? Tana sallamawa dole ne. A wannan lokacin shi Allah ke cewa li kulli ummatin ajal fa iza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowane mutum da ka gani, kowace al'umma tana da lokacin da aka yanke mata. Kun ba ga ya kowa nashi lokacin ba. Ko kai an gaya ma? Wa ka sanar shi ranar mutuwar shi? A'a, ba a gaya wa kowa, kawai kwatsam ne za ta zo maka. Kuma idan ta zo maka Allah ya ce la yastakiruna sa'atan, ba za mu jinkirta maka ba ko da sa'a ɗaya. Shi yasa za ga suna cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Allah me yasa ba a jinkirta mana sai gwanda ɗaya? Fa saddaqa, dan in yi sadaka, wa akun minas salihin, dan in zama daga cikin mutanen kirki. A sai yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki kafin lokacin da zaka tambayi Allah a jinkirta ba. Shi kuma Allah ce ba ma jinkirtawa mai rai in lokacin ta ya cika. Shi yasa manzo Allah yake cewa ba wani a cikin ku illa ya fi son dukiyar magadan shi sama da tashi dukiyar. Sahabbai suka ce ai ya Rasulullah, kowa ya fi son tashi ta kanshi. Annabi ya ce a'a, abin da kuka yi amfani da shi, kuka yi aikin alheri, kuka yi sadaka, kuka yi kaza, shine naku. Duk abin da ka tara ka bari na waye? Na magada ne. Yanzu hisabi ne kawai akan ka, amma ko da sun yi aikin alkhairi nasu ne. In sun aikata sharri kuma fa, kai ne kai ummul abayasa aikatawa, domin kai ka tara dukiyar. Inda ba ita ba za su yi wannan ɓanna ba. Kenan ka yi ƙoƙarin yi wa kanka wallahi kafin mutuwa ta same ka. Nan bai fi shekara 2 wani bawan Allah ya gina gida mai tsada. Duk abin da aka gina a cikin gidan da ƙasashen waje aka kashe, ba ma na Afirka ba ne. Kwana 3 da shiga gidan ya yi bulaguro, accident. Aka ɗauko gawar shi, jini na zuba. Da aka aje shi a falon nashi na gidan, an ce su matan da yaran suka ce a cire shi daga nan gurin saboda jini yana zuba. Kenan kai yi mi? Kai ya bata musu gida. Bai ma sa kayan Afirka ba, daga waje Dubai ina ne, daga nan aka kayan gidan aka haɗa shi. Kaga ashe yanzu abin da ya riga ya aiwatar na alkhairi shi kaɗai ne zai tarda a wajen Allah. Yanzu wani abin da ya bari ya zama tomi. Idan kana ƙoƙarin tattalin tarawa dan iyalinka su ji daɗi, nawa sun tarawa iyalin kuma ba su ji daɗin ba? Bayan sun mutu ɗan lokaci kaɗan sun watsar da dukiyar saboda ba su da tarbiyya, ba su da akida, ba su da imani, ba su da tsoron Allah. Maimakon su ji daɗin bayan mutuwar ka nan da nan abin sai ya kare. Manzo Allah ya ce ba abin da zaka tara dawa iyalinka sama da ka ba su kyakkyawar tarbiyya. Ba su kyakkyawar tarbiyya, ka biya su haƙƙinsu, amma yi ƙoƙari ka wa kanka. Kal ka yarda sai in ka mutu, amma a'a, yi ƙoƙari ka wa kanka, saboda ita duniyar ba jiranka ake ba. Duk wanda ya ga Allah ya bashi dama na lafiya ko arziki ko mulki ko faɗa aji, wallahi Allah ya maka wani talala ya ga kana da hankali ko baka da, ka san ciwon kanka ko baka sani ba, to me ka shiryawa gobe? Idan kana da nutsuwa da hankali, za ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar ka shiryawa kanka kyaukyawar makoma ranar tashin alkiyama. Idan kuma baka waye ba, baka san ciwon kanka ba, sai ka ganin zaka daɗe, ka riƙa tunanin ai wani ma da ya mutu shine bai ɗauki mataki ba, ai da ya ƙoƙari ya je shi Tunisia, ai da ya je France, ai da ya je shi ina ne ina ne, ai da bai samu kanshi, ai garajen shi ne. Haka wani ko bai faɗi ba, a cikin zuciyar shi akwai wannan, bai san ba li kulli ummatin ajal. Kowane mutum akwai kwanukan da aka yanka mishi, idan lokacin yayi ba za a jinkirta ba. Kuma Allah madaukakin sarki ce idan lokacin ho bai yi ba, to ba yanda za a kuma a gaggauta. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ita wannan duniya da kuke ganin ta wallahi gudu take, ga ta nan ta juya ne kullum a guje. Ita kuma lahira fuskantar ku take ita ma a guje. Ali bin Abi Talib ce to kuma ita duniya tana da 'ya'ya, lahira ma tana da 'ya'ya. Akwai 'yan duniya ko a ce wannan 'yan duniya ne, to akwai 'yan lahira. Sai Ali bin Abi Talib ke cewa to ku yi ƙoƙari ku zamanto 'ya'yan lahira, kar ka zamanto ka zama daga cikin 'yan duniya, saboda ita duniya za ta ɗauke ka ne sama kawai ta ɗaga ka. Wani mawaƙi ta an ta ɗaga shi ta sabke shi sannu, ko ta sabke sannun ban sani ba, shi dai ya sa kai, shi dai ya sa kai, ina ruwanta da kai? Kai ne zaka sabke kanka a sannu, ba ruwan duniya ta sabke ka a sannu. Wallahi ana sai kai sai kai, lokaci guda sai ka ji kawai ina ba wace yace wata ran sai labari, wata ran labarin ma babu. Yawa za a bai? Ina wanda za a bai labari? Ina mai ba da labarin? To yi ƙoƙari ka shirya ma kanka gobe. Wallahi shine hankali kuma shine nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ke ce al-aqil man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai hankali shine wanda zai takurawa kansa, ya tilasta ba rayuwarsa, ya riƙa aiki dan sakamakon da zai biyo bayan lahira, ba sakamakon duniya ba.
Sakamakon duniya shirme ne wallahi. Kana nan kana shirye-shirye, kana program, kana tsare-tsare, baka sani ba shekara ɗaya ta rage ma. Ka yi program kin shekara 10, wa zai cika saura? Baka sani ba wata ɗaya ya rage maka, kila wasu 'yan awoyi ne. Amma duk abin da za ka yi, to ka zamanto ka ba da kaso na lahira a cikin tsarin. Wala sai ka wayi gari ka ci ribar rayuwarka ta duniya, ka samu kyakkyawar makoma ranar tashin alkiyama. Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce wallahi kowa kanku hisabi tun gabanin ba a yi muku ba. Kowa ya riƙa auna kanshi tun gabanin bai je inda za a auna mashi ba. Domin duk wanda ya bari sai an mashi hisabi ranar tashin alkiyama, ranar da ba abin da yake ɓoyewa a gaban Allah, to ba zai tsira ba. Da haka ya ce duk wanda yake ma kanshi hisabi da kanshi, yana wa kanshi lissafin me ya aikata, to wannan shine mai samun hisabi mai sauƙi a ranar lahira. Wanda kuma ba ruwansa ya lissafa abin da yi ko alaƙa shi da Ubangiji ko me yayi dan gobe, to ya fi tsananin samun mummunan hisabi ranar tashin alkiyama, domin zai tarawa kansa zunubi bai yi astighfari ba. Amma in kana zama kana lissafi, zaka gano kurakuranka, sai kaga ka gyara. Da haka me ake nufi da hasabatun nafs? Yi wa kai lissafi. Imam Ibn Qayyim, Allah mashi rahama, ya tattara waɗannan abubuwan a waɗansu abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Ya ce abin da ake nufi da hisabi ga kai, abu na farko ka fara da furilla. Daga cikin abubuwan da Allah ya ce furilla ne a yi shi, ka zauna ka riƙa lissafi ya ka cika su. Umarnin da Allah ya ba da, akwai sallah, akwai azumi, akwai kyauta dama uwaye, akwai zumunta, akwai waye, sai ka auna kanka kaka kake. La'alla tun wajen zumunci sai ka faɗi warwas, sai ka tashi ko gari da ya waye, wani salamu alaikum, na lahiya, ani ne wani dan gidan wani, Allah ya maka albarka, ai na kira ka da in gaida ka. Wani kuma sai ka lalama ajiyu, sai ka je nita, sai ka ce wani kana lahiya, eh kana ina, je ka nita ka ɗauki na ba sako. Shi ma zumunci ne, ko ba gane ba? Saboda da ka san baka yi. Wani ko sai ka tattaki ka je gidansa, ka yi sallama, waye wani kai ne? Eh lahiya, ai na jima ne mu ga shine zo in gaida ku. Saboda kaga kana da takaituwa wajen zumunci tun lokacin da kawa kanka hisabi sai ka fara, ko ba gane ba? Haka wajen sallar furilla, sai ka gane kana yin sakaki, ana barin ka raka'a biyu, raka'a uku, sai ka ce daga yau sai sahun gaba. Kaga ka gyara wannan matsala, ko ba gane ba? Duk abubuwan da Allah ya faranta maka, ka tsaya ka riƙa lissafi ka cika su. Idan ka ga baka cika ba, sai ka dage. Abu na biyu, abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana, sai ka ga menene kake yi. Shin ka bar ƙarya, ka bar yi da mutane, ka bar zalunci, ka bar kaza? To sai ka samu daga ciki, dan dan adam zaka same shi da cututtuka masu yawa, matsaloli masu yawa. To sai ka diba mafi girma a cikin su ka bari. Wani mutum ya zo zana laifuka wajen guda 10 gaban manzon Allah, daga cikin kaba'ir ya ce ya Rasulullah, waɗannan laifukan duk ina yi. Annabi ya ce to dage ka bar ɗaya. Ya ce wanne ne? Ya ce ka bar ƙarya. Ya ce a wannan ai mai sauƙi ce. Daga dai ɗauki matakin ba zai ƙara yin ƙarya ba. Yanzu idan ya je zai yi saɓan Allah daga cikin guda taran, sai ya ce to idan na aikata wannan saɓan, idan na gamu da manzon Allah, ya ce kaka halinka, kaga in na ce mishi jiya ma na yi, ai na yi rashin kunya ko? Amma kuma in na ce ban yi ba kuma na yi, na yi mi? Na yi ƙarya. Duk da alƙawarin ba zan yi ƙarya ba. Dalilin da barin ƙarya, sai gashi ya bar dukkan abubuwan da yake ba su da kyau ɗan lokaci kaɗan ba tare da wahala ba. A cikin daga cikin yin hisabi ga kai, ka diba abubuwa masu zunubi wanda kake tsakaninka da Ubangiji, kafi kowa sani, ba wanda ya kai ka sanin kanka da kanka. To sai ka samu ka riƙa ragewa shay'an fa shay'in, ɗaya bayan ɗaya da kaɗan kaɗan. Kamar yadda zunubi yake janyo wani zunubi, to haka tuba daga laifi yana ƙara ma ƙarfin barin wancan ba tare da wahala ba. An gane wannan? To shi daga cikin muhasabatun nafs, ka diba abubuwan saban Allah ka riƙa rarragewa. Wannan shine Imam Ibn Qayyim ya na biyu. Sannan kuma idan ka ga ka riga ka aikata bannal, bayan bari da zaka yi sai ka tuba zuwa ga Allah. Dan Allah ya ce duk wanda ya tuba daga laifin da yake, yubaddilullahu sayiatihim hasanatin, zunubin da ka tara ma an maida maka shi ya zama to lada ne. Ya daga cikin yin hisabi ga kai yan uwa, mayar da haƙƙin wanda ka zalunta. Kaga mai wahala kenan, shine mafi wahala. To duk wanda ka zalunta, in akwai yanda zaka ka maida mai haƙƙin shi, maida mai kafin wata rana ta zo wanda ba a biyan haƙƙi da kuɗi, sefa ko dolar ko wani abu daban. Maida mai, dan in baka maida ba, ranar lahira cikin aikin ka kyaukyawa ne za a biya. To kullum riƙa tunani wa na zalunta, ko da a da ne, ka riƙa tunani ya zan maida mai wannan haƙƙin. Idan kaga ba ka iyawa, sai ka yi ta mishi addu'a: Allah, na zalunci wani, Allah ka gafarta ma wani, Allah ka taimaki wani. An ce sakamakon wannan addu'ar, Ubangiji ta'ala cikin falalar shi na tashi alkiyama zai cika mishi da wani lada, kai kuma ya kubatar da kai daga wannan laifin. Saboda abin bai mai duwa, ko baka da shi, ko wajen maidawa zaka shiga hannu ba za ka fita ba.
Kuma Allah ya rufe asirin, kai ma sai ka rufe ma kanka. Kenan raddul mazalim ya daga cikin abin da yake hasabatun nafs. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka zamanto haƙoƙin da ke kanka na wajibi dukkan su gaba ɗaya ka tsaya ka riƙa tunani. Ka san shi wani ba ruwan shi da labarin gidan shi ma, da labarin kanshi, amma zai riƙa labarin BBC Faransa mai tace, Buhari Salimi aka ce, amma labarin gidan shi ma ba shi da balle ya gyara. To waɗannan matsalolin naka na cikin gida fara da su. Ka san kai waye, iyalinka su wane ne, wani irin tsari suke ciki, wani irin tsari ya kamata su zamanto. To kullum ka riƙa mata ba kana bibiya. Duka wannan ya daga cikin yi wa kai hisabi. Abinda muke fata Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, Allah tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, muna roƙonka ga damana ka sauka mu damana mai albarka. Allah, shugabanninmu ka tsora su akan hanyar daidai, ka nuna musu kurakurai ka ba su ikon gyarawa. Allah ka kare ƙasarmu daga sharrin makiya. Allah ka kare ƙasarmu daga sharrin masu sharri. Allah ka zauna da ƙasarmu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka taimaki yan uwanmu na Palestine. Allah, duk wanda yake da damuwa a cikin mu Allah ka yaye mai. Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana.